In ka tashi za ka yi sallah, namiji ko mace, qabdu ake yi ko wad'u, guda biyu ne. Qabdu shine riƙewa, ka sa waɗannan yatsu guda huɗu haka, sai ka tallafo ƙasa, babban kuma sai ya tallafo sama, sai wuyan hannunka na hagu nan sai kai haka. An gane wannan? Sai ka aza a kan ƙirji, sai zama qabdu kenan. Akwai kuma wadu'u, shine azawa, ɗorawa, waɗannan yatsu sai ka miƙe su, sai ka yi haka. To wannan shi ya tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma yadda wasu ke yi, su wuto nan ko su riko haka ko haka, a'a, ba haka ne ake ba. Shi yasa mai Ahlari yayi gaskiya da ya ce wala yahillu lahu an yaf'ala fi'lan hatta ya'lama hukum Allah fi. Bai halatta mutum ya aiki ba sai ya san hukuncin Allah a ilmance. In bai sani ba fa, wa yas'alul ulama, a rinka tambayan malamai, ya rinka koyi da malaman sunna. To saboda haka jama'a mu san wannan da kyau, namiji da mace abin da ya kamata kenan, domin mazhabin Hanafiya sun bambance cewa namiji in ya zo sallah ya yi haka. Don haka za ga Indiyoyi da Pakistan da Bangladesh da sauransu, za ga sun tashi sallah galibi a kan cibiya ko a ƙasan cibiya za ga sun riƙe. Suka ce mace kuma ta aza haka. To malamai suka ce babu wani dalili da ya bambance tsakanin namiji da mace, don haka da namiji da mace duk za su aza akan ƙirji ne.